To jama'a masu jin assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da aka saba sauran shirin yau da gobe. Ya muka ji da al'amuran yau da kullum, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba mu kariya ya kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. GI lalai marhaban, barka da shigowa wannan zaure.
To madalla Malam Bilyaminu, barka da wannan lokaci, kuma muna fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Da fatan al'umma za ku yi haƙurin biyo mu domin jin abubuwan da wannan shiri ya ƙunsa. To madalla. GI, ya muka ji da al'amuran yau da kullum?
Al'amuran yau da kullum ai sai dai mu ce alhamdulillah, saboda kusan kullum abubuwan da kan faru sai ka ji wani labari a can, wani labari a ina ne, abubuwa dai kawai sai dai a ce irin abin da Bahaushe kenan yake faɗa, yake cewa idan duka ya yawa na ka ake karewa kawai.
To shi ka san hali ake ciki na matsin tattalin arziki.
Haka ne.
Matsin tattalin arzikin da yawancin al'umma ke kallonsa a matsayin wani bugiri na aikata muggan laifuka tsakanin mutane.
Haka.
Kuma jiyayi, kamar yadda muka lura, abubuwan da suke dan faruwa a 'yan kwanakin nan, kaga yau an ce wane ya kashe wane, mata ta kashe mijinta, miji ya kashe ɗansa, mata ɗa ya kashe uwarsa, sai ka ji abin kamar a mafarki.
A ƙwarai kuwa, waɗannan abubuwa ne masu ɗaurewar kai, kuma abin zai baka mamaki a ce managarciyar al'umma irin wannan ta tsinci kanta a cikin wannan hali na faruwar irin waɗannan abubuwa a daidai wannan lokaci. Saboda haka kaga dole ne ya kamata a ce an tsaya an kalli abun, kuma an bincika an gano cewa waɗanne abubuwa ne suke faruwa, saboda tun wuri a yi wa tafkar hanci.
Wato jiyayi, idan ana magana na irin waɗannan abubuwa ɗin da suke faruwa, akwai malamai magada annabawa daman da suka sha faɗa cewa a ƙarshen duniya irin waɗannan abubuwa ɗin za ga suna ta faruwa. Yayin da a wani ɓangaren kuma masana tattalin arziki ke alaƙanta duk irin masifin da ganin suna faruwa da matsin rayuwa.
Haka.
Domin kamar yadda Bature yake cewa, in the absence of abin da mutum zai ci, zai iya yin kome ne don ya surviving, wato don ya samu kansa.
Gaskiya ne wannan.
Na'am. Shi yasa kaga ai ta kai ta kai ake yanzu. A irin wannan gaba GI, ka san kayan masarufi yayi tashin goron zabi.
Kwarai kuwa.
Musamman irin su shinkafa, dawa, masara da makamantansu. A shekaran jiya wacan idan kun tuna a shirin mu akwai shinkafa da ake cewa 'yar Hausa ita kanta.
Wacce muke noma.
Wajen 2000, wato 2000 ake sai Sai ka ga me bambancin su da ta turawan Na'am.
da 'yan ɗoriya. wacce ake shigo da ita din ba?
To kaga mutane sun yi magana, su ma masu shinkafar sun alakanta wannan al'amari da ambaliyar ruwan da aka yi a shekarar ta gabata.
Na'am.
Har ma suke cewar idan da a ce jihar Taraba wannan ambaliyar ruwan bata shafe ta ba.
Na'am.
Saboda kaso wajen 60 na abincin da ake shigo da shi daga
Daga jihar Taraba ne?
Daga jihar Taraba ne, inda shinkafa kake magana.
Baya ga ambaliya, sannan kuma sun kallaci irin wato abin da ya shafi kamar rashin zaman lafiya na yawan tada hankula, wato wanda kuma wannan tada hankulan kuma ya shafi galibin manoman da kuma inda suke noman.
Na'am. To jiya a gurguje dai su ma masu garin kwaki sun koka kan yadda suke ganin cewa, ko kuma maciya garin kwaki sun koka kan yadda suke ganin cewar garin kwaki ya yi tashin goron zabi. Domin kwanan garin kwaki yanzu in ka ji farashinsa sai ka riƙe baki.
Sai Allah.
Na'am. Ka san yawancin ɗalibai da shi suke abun nan, suka dogara wajen abun nan kafin a girki da makamantansu. Kuli-kuli ji ai zancen da nake da kai shi ba ka san yana taka muhimmiyar rawa. To ɗazu mun je wurin masu sai da kuli-kuli ɗin nan, muka ga wasu ɗalibai sun je suna son su sai kulin nan, har suke kukawa kan yadda suke ganin cewa gaskiya tsakani da Allah fa kuli-kuli yayi tsada.
Shi kansa kulikulin da ake gani ya tsada. To ai ka san kafin mu kai ga wani ɗalibai, shi daman an ce wai Allah ɗaya gari banban. Kuma mu kusan a wannan yanki namu ne, saboda watakila saboda irin yadda muke da nau'ika na abinci iri daban-daban daban daban wanda muke da shi, shi yasa muke ganin cewar amfani da garin kwaki a 'yan kwanakin baya ake ganin kamar wani nau'i ne na gazawa, har sai idan mutum ya rasa yadda zai. Amma a can wani yankin su amfani da garin kwaki watakila haka ma busasshen shi ba tare da abin da sai da mutum ya afa ya yi amfani da ruwa, wannan ba wani abu ba ne na abin nan. Ana yin abu ne saboda kawai abin da ake buƙata a rayuwa kawai a samu biyan buƙata.
Za mu zo kan wannan magana an jima can mai yiwa, amma yanzu bari mu ɗauki korafin su ɗaliban.
To.
Farashin ya karu ba kaɗan ba gaskiya. Eh to ina tunanin zo da hauhawar farashi da ake samu ne, kuma tsadar gyaɗar ma da take faruwa musamman a ƙauyuka da suke zuwa da gudu yanzu.
Kamar nawa kuke siya?
Yanzu kwata baka siya 300 da 120, 130 har 150.
Me kuke da shi?
Eh to, a matsayin mu na ɗalibai dai ana amfani da shi gurin wanka, an harka abinci ko kuma harka gurasa dai. Ka san dai ɗalibi dole sai da dole shi ne substitute, ba wani substitute sai shi, gaskiya ne.
Kamar mai ya wanne irin kira zaka ga masu kuli?
A to, sai dai kira ga masu sayar abin guli-gulin, su masu sayar gida za su sassauta farashin, akalla za a ɗan samu sauƙi gurin yin shi kuli-kulin gaskiya, insha Allah.
Sunana Ibrahim Umar Turaki.
To, ga shi ka zo sayan kuli-kuli. Ya yanayin tsada su ko aka san haka?
Eh, gaskiya ni dai a na ɓangaren sai na ga kamar bai ƙara kuɗi sosai ba. Duba da wancan karan na zo na tambaya aka ce gwangwani 60 60, wannan karan da na dawo kuma aka ce 70 70. Kaga kenan 10 ce ta ƙaru. To gaskiya a gari na bai ƙara wata tsada ta zo a gani ba. Eh.
Amma kuma ya yanayin dole sai an yi amfani da kullun ne?
A ka zama matsayin mu na ɗalibai dole a yi amfani saboda ka san garin kwaki. Dole ana ɗan yin kwaɗo, sannan dankalin Hausa ma ana siya, shi ma ana yin kwaɗo, duk da kulikulin ake amfani. In ba kulikulin duk abun ba zai yi ba, yana taimakawa sosai gaskiya.
Idan ba kulikuli akwai ishu kenan.
A gaskiya akwai damuwa, wata ma karatun ba zai yi ba.
To kaji abin da suke faɗa. To su ma masu sai da kulikulin sun yi wa duniya tafsirin dalilin da yasa kulikuli ke tsada. Kaga magana ce ta gyada, tunda yadda shi ake sarrafa abin nan.
Da shi ake sarrafa, sai da gyada dole za a yi ta.
Sunana Zinatu Shaibu Andaza. Ina sai da garin kuli-kuli da mai.
Kuma gashi mutane suna maganar yayi tsada, saboda me a ganin?
Wallahi shugabanmu ne, gyaɗar tsada take mana. Kayan idan za mu siyo gaba ɗaya, idan muka fasalta ni san ma ba ma samun wani abu in dai ba mu ɗan daɗa ba.
To kamar nawa nawa kuke sayarwa?
Muna siyarwa 600 kwano, rabin kwano, kwano 1200.
Kofi?
Kofi 300.
Gwangwani?
70.
Da nawa?
Da kwano muna siyarwa 250, shi kuma muna siyarwa 300 babban. Shi kuma babban na 1200, 600. Shi kuma wannan muna siyarwa 30 zuwa 35, yanzu kuma 70.
To amma mutane suna cewa kuna gallaza musu.
Wallahi daga gun siyan ne. Mu ma yake bani.
To ya man fa, mai kuma?
Mai da gaskiya 300 uku muke siyarwa ba 20, yanzu kuma naira 1100.
300 da kuke sayarwa?
Eh, ba 20, yanzu kuma 1100.
Amma me kawo tsadar?
Sauyin ra'ayi ne, in ga yanzu jarka da muna siya 7,000, yanzu kuma naira 38,000 haka muke siyo.
Akwai za su yi mana tunda mu ma da tsada muka siyo, yadda muka siya ai daura dan riba akan yin ta ba a faɗi ba. Yadda muka siya dole mu ma mu ƙara dan mu samu namu da mu ma hi muka fito nema.
To jiya kaji abin da suke faɗa fa.
Sai mu ce gaskiya wannan irin waɗannan abubuwan kusan tsada ko kuma fekewar abubuwa da ake amfani da su ne da kullum ba wai su tsaya akan abu ɗaya ba ne ba. Kaga dai kamar yadda muke ta magana dama, shi da yake kuma kuli gaskiya kaga ai ana amfani da shi ta hanyoyi da dama, ba wai amfani da gari kaɗai ba. Masu yin tsire suna yin amfani da shi, wanda suke yin kamar abin nan kwaɗo suna amfani da shi, ana amfani da kuli-kulin haka, wanda suke yin kamar da dai irin nau'ika na abubuwa daban-daban ana yin amfani da kulin nan. Hatta masu yin yaji ma yanzu daga cewar akwai yaji da ake amfani da kuli. Kawai dai abin da ake yin dabara kawai ba a son kulin yayi yawa saboda kada yajin ya zama na bogi.
Na'am, to yanzu lokaci na fannin mu na neman taimako, inda wani bawan Allah ya garzayo yana neman al'umma su taimaka wa ɗansa domin ya biya kuɗin registration.
Assalamu alaikum jama'a. Don Allah na zo ni neman taimakon registration na ɗana a kan naira 21,800. Amma a halin gaskiya ina da kuɗin 11,800 a hannu. Sauran 10,000 nake neman taimako. Don Allah maga Allah maga annabi a taimaka wannan kuɗi domin in haɗa in je yaron ya je ya biya kuɗin registration. Assalamu alaikum.
To da fatan al'umma za a dubi wannan koke kuma za a taimaka. To jiya yi Allah da ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Bari mu yi magana damuna jiya, tunda kaga ko jiya a jihar Kano an ce ruwan da aka tafka Allah ne ya sani.
Kwarai kuwa.
Kuma
Musamman ma ƙananan hukumomi da suka shafi irin su Ɗanbatta da maƙotansu da dai sauransu, wanda kuma suka tunkaro suka yi jihar Kano har suka taɓo waɗansu ƙananan hukumomi da ke kudancin jihar Kano.
Nam, kuma lissafin da aka yi ko kuma binciken da aka yi jiya, hukumar NIMET, wato hukumar kula da yanayi, ya nuna cewar idan ban da Allah babu wanda ya san irin ruwan da za a sheƙa a damunar bana.
Duk da sai ga abin da ya faru wancan shekara.
Eh, kuma wani al'amari shine sun yi magana cewa mai yiwuwa nan da kwanaki ko sai an yi kwanaki 3 a jihohin nan na Sokoto, irin su Jigawa, Kano, ana sheƙa ruwa.
Ana sheƙa ruwa.
Kuma daga yau za a fara ruwan nan.
To a yau din ma mun ga alama.
Eh, amma kuma mun nan Jigawa sai ka ga ba ruwan. Ko me ke faru? Oho.
To ai ka san shi hasashe baya yakan zama gaskiya, kuma wani lokacin yakan tashi, saboda Allah kadai shine wanda yake da masaniya akan komai, kuma shi yake sarrafa komai.
Nam. To jihar gurje bari maganar taɗin da ya jibanci makarantar Islamiyya, yadda halin da suke ciki. Kaga akwai batun kuɗin Laraba da ake ta ƙorafi cewar yawancin mutane in suka kai 'ya'yansu ba sa biya.
Na'am.
Shi yasa su kansu masu makarantun Islamiyyan suke kokawa kan yadda suke ganin cewa gaskiya al'umma fa suna wasa da ilimin addini sosai da sosai.
Wannan abin gaskiya akwai magana kanshin gaskiya a cikin wannan, saboda ko bayan da aka koma wannan, bayan an kammala zaɓe da aka koma, kasan an ɗan yi dogon hutu, ita kanta islamiyyar da ta daina aiki zuwa ɗan wani lokaci, amma bayan an koma ɗin nan, ko ni ina da yara waɗanda aka ɗan rubuto musu kuɗin makaranta, to ganin da na ga kuɗin a dunkule har sun ɗan taru, shikenan sai aka bani account number. Saboda haka ina sa kuɗin, to akwai account ɗin malamin da suke shiga, malamin da kansa ya kira yake cewa Ubangiji Allah saka maka da alkhairi. Ka gani fa ai ilimi ake ba yara na, kuma ba ni da abin da zan iya biya, amma ya kira ne yake mun godiya, yake cewa Allah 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 saka maka da alkhairi, da a ce muna da da yawa za mu riƙa samun irin waɗannan, da gaskiya da mu ma mun ji daɗi, malamanmu da ba su riƙa.
To wannan dalilin ta sanya a nan Jigawa su kansu masu makarantar islamiyyar ke faɗar irin ƙalubalolin da suke fuskanta, wadda idan ba haka, idan ba a taimaka musu ba, yana iya durƙusar da harkar koyo da koyarwa ga su makarantun.
suke Wannan batu haka yake.
Barka ji abin da suke faɗa.
Mafi yawan makarantun Islamiyya voluntarily, ba na gwamnati ba ne. Mu ne mutum ya yi karatunsa ko da yawa ko ƙarami, zai ji yana so shi ma ya taimaka ya buɗe makaranta a unguwarsu ko a garinsu. Kuma za a ga ya fara daga gidansu. Saboda haka akwai 'ya'yansa a ciki, akwai 'ya'yan 'yan uwa, ko da na nesa ko babu zai ci gaba. Amma dai kuma rashin ba da haɗin kai, wannan ita ce ƙalubale, ita ce matsala, wanda idan mun samu wannan za mu yi abin da abubuwa za su kyautata, tarbiyya za ta kyautata, karatun zai kyautata.
Amma gasin haka ga ɓangaren iyaye fa?
To ai wannan shine illar. Ko da ba ɗanka ma, ka zo ka kyautata wa mai hidima wa Alkur'ani, ai an san ladan da Allah ya tanada wa irin wannan. Saboda haka ba he lalle iyaye ba, ko wane ne ma, sadakatun jari, ka kyautata wa wanda yake ƙoƙarin koyar da 'ya'yanka da 'ya'yan 'yan uwa da 'ya'yan musulmi, ka kyautata masa wajen koyar da tarbiyya da yake. Wannan abu ne mai kyau.
Amma kun gamsu da yadda kamar ka ce kuke samun tallafi daga ɓangaren mahukunta, 'yan siyasa, kamar da kuma masu hannu da shuni cikin al'umma wajen ganin kun tallafi makarantun Islamiyya? Tunda kaga wasu malaman za ka gan su, sai ka ga tunda ka ce voluntary kuke, ba biyan ku ake ba, misali sai ka gansu ga sanan ga sanan.
Da kace gamsuwa, ba zan ce mun gamsu ko ba mu gamsu ba. Ai wanda aka yi wa abu shi zai ce ya gamsu. Idan kuma kai ba a yi ma ba kace baka gamsu ba, to wataƙila an yi wa wasu. Saboda haka da idan ma masu hannu da shuni suna kyautatawa, to shi ne kaɗan gaskiyar lamari kenan. Saboda haka kira ne a gare su da su sake hoɓɓasa dan a kyautata mu kai gaci insha Allah.
To jiya a gurguje bari mu je jihar Sokoto, inda majalisar dokokin jihar ta sanya hannu kan wani ƙudurin doka da ke sanya ido kan tsada da almubazzarancin da jama'a ke yi a bikin aure a jihar. Kaji fa GI. Ƙudurin wanda Alhaji Abubakar Shehu na jam'iyyar APC da Faruk Balle na jam'iyyar PDP suka gabatar, sai da aka fara gabatar da shi ga kwamitin kula da al'amuran addini na majalisar. Shehu, wanda shine shugaban kwamitin, ya gabatar da rahotonsa a wani zaman farko da 'yan majalisar, kuma daukakinsu sun amince ya zama doka. Kamar da suka ce, ƙudurin dokar na buƙatar sanya ido kan almubazarancin kuɗi da ake yi a yayin bikin aure da taron suna da kaciya da sauran bukukuwa a sassan jihar. Bayan wata muhawara da aka yi a zaman majalisar na farko da mataimakin shugaban majalisar ya jagoranta, Alhaji Abubakar Magaji, ƙudurin dokar ya samu amincewar 'yan majalisar. Ba mu sanya mutane su kalli wannan abin nan ba, tun da kaga yadda aure ya tsada a irin wannan lokacin.
Mutane za su yi masu kallo ta bangarori da dama. Wasu za su ga cewar abin ya dace, saboda suna ganin cewa watakila daman su masu ƙananan ƙarfi ne. A yi cewar idan aka ce harkar biki, duk abin da ya shafi biki, aka ce sai an yi facaka da kuɗi, Wani abu ne wanda zai iya riƙa kawo matsala a yanayin zamantakewar auren ma. Sannan kuma ma'aurata da dama, mutane da dama da suke yunkurin aure, ko kuma za a dinga samun rigingimu iri daban-daban a lokacin da aka zo ɗaurin aure ma. Amarya da ƙawayenta za su buƙaci wani abu, ko kuma da gidan amarya za a buƙaci wani abu, a ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai an tatike mutum gabaki ɗaya, sannan kuma a ɗauki amarya ƙwallon kwal a kai masa, wanda ba za a yi zama fiye da na kwana 7 ba. Za ga cewa an goya ga cikin wani mugun tashin hankali, hatta irin biredin da za su sha shayi ma ba yi da kuɗin da zai saya.
To ji ai shi sa ake cewa duk rashin kuɗinka ko galihunka za ka iya gina mutuncinka ta hanyar yin fafutuka daidai da kai.
Kwarai kuwa.
Kuma ka ci nasara daidai da kai.
Gaskiya ne wannan.
Yawanci mutane mai kada ta wuce tsayin mayafinsu shine matsala. Jiya a gurguje bari mu waiwayi fannin mu na aiki da sani tare da Malam Babba. Na'am. To a gaida Malam Babba, yanzu lokaci ne na ra'ayoyin da ake aiko mana ta manhajar WhatsApp a layin mai 08144809999.
To magana kan ruwa Birnin Kudu, na ji wani yana cewa wai gidansa yana kawo ko so biyu ko so nawa ne a kullum. To maganin gaskiya, maganin da yake ba daidai ba ne. Mu da muke cikin garin Birnin Kudu, ko Zirena ko Lungun Odoji ko cin Tsangaya, ba gidan zaka je ka samu ruwan famfo yana zuwa ma a cikin garin Birnin Kudu. Wannan maganar gas tashi mun kalubalance shi. Mai magana Sani Muhammad, Birnin Kudu, a huta lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Kwamar da Mutuna mai gida da ke garin Kila. Sannan ku da ƙoƙari, alhamdulillah, Allah ƙara himma. Amma gaskiya sinacin tsakanin samari da yan mata yana faruwa, musamman wannan zamani da ake cikin na rayin gaskiya. Yan matan ba gaskiya, samarin ba gaskiya. Sai dai kai Allah fitar mu, Allah mana mai kyau. Da a ce za su yi haƙuri ne su tsoron Allah, sai ga aiki da abin da Allah ya faɗa, da shi kenan duk hakan ba zai yi riƙa faruwa ba. Assalamu alaikum.
Mai magana da Basiru Tugwala ga nan mazaɓar Kangere. Gaskiya yau Malam Biliya an so samun inda yake mun ciwo har ga Allah akan batun wannan yaudarar da ake ta faman yi yan mata da budurwa. To ni wallahi ni ma na a kaina abin da ya faru, don akwai budurwa ta sautayin ina son ta tana sona, mun kai kusan shekara 2, sai bayan sallan nan take ce mun wai dan Allah ko dan ta gana tura iyayena, wai dan Allah dan Allah in janye batun auren nan da nake ƙoƙari, amma mu ci gaba da mutunci.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana a nan Tsuntsu mai tashi Birnin Kudu. So a Bilyaminu, kai da GI kuna ƙoƙari wajen gabatar da shirin nan, kuma ba abin da za a ce muku sai dai a ce muku godiya wajen wadda ba shi da ƙarfi ana ƙoƙarin ba shi haƙƙinsa ta dalilin wannan gidan rediyo mai albarka na ku. So a kamar yadda masu harkar sinacin suke magana, magana ta gaskiya, harkar sinacin ba abu ne mai kyau ba, saboda wani in ka shaƙu da ita, daga nan kuma daga lokacin da ka yi wa abokinka ko kika yi wa ƙawarki, to daga nan kuma kun samu matsala ta rashin jituwa. To wannan gaskiya ba abu ne mai kyau ba, ya kamata a dinga ƙoƙari ana kai zuciya nesa wajen kiyaye zamantakewa da ma'amala. Daga ana sun so mai tashi Birnin Kudu.
Assalamu alaikum, wannan fili ne da gobe. To, yan matan Dutse, ku yi haƙuri. Wannan kwacen saurayi ba iya a garin ku ba ne. Wannan ne ya riga ya zama ruwan dare a tsakanin yan mata da ƙawayen juna. Da zarar ta ga saurayin ki, in baki iya tattalin shi, wallahi tana kwacewa. Don wannan shine babban abin da yake faruwa a cikin rayuwar yau da gobe. Kwacen saurayi, kina yin sakaki da shi za ta yi wub da shi. Sako daga Alirabiga.
Filin yau da gobe, sunana Umar Siyasa daga nan karamar hukumar Albasu. A gaskiya Malam Biliya, wannan abun ba iya maza ya tsaya, ai ba iya mata ya tsaya ba, har ga maza ma irin haka na faruwa, tunda akwai wannan na san irin haka abokinsa ne na amana ya yarda da shi, ya zagaya daga baya ya ƙwace mara wannan budurwa ta, har ma suka samu wata mummunan matsala. To fatan dai al'umma maza da mata za mu guji irin wannan ɗabi'u wanda ba su dace ba. Fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Umar Siyasa a karamar hukumar Albasu.
Assalamu alaikum. Haba mai gida, saboda matar taka ta yi yaji ta ƙi dawowa shine za ka aika mata da 'yan kidnappers? A gaskiya ka aikata babban kuskure. Waye suna ko gidan naka ba ta jin daɗi ne shi yasa ta ƙi dawowa? To Allah shirya ka. Mai magana Sani Ahmad Gurduba.
Assalamu alaikum Malam Biliya. A gaskiya batun matsalar ruwa a Birnin Kudu haka abin yake, sai ka gama haɗa shefane a shema ba ruwa. Ya kamata hukumomin da abin ya shafa su duba lamarin. Abdulkarim Jiyoli, Birnin Kudu.
Jiyai, yanzu sai ka shigo a fannin halin mutum sabulun wankansa, inda za ka ɗora kan labarin Shukura da Alawiya.
Na'am.
Sai dai kafin ka shigo ɗin bari mu karɓi wannan saƙo.
Babu laifi.
Na'am.
Kai, kai, A'a, Malam Samba, lafiya na ga duk hankalinka a tashe?
Ina fa lafiya, wannan motar tana neman ganin ƙarshe na.
Me ya faru da ita?
Kai dai bari kawai, dawowa ta kenan daga gyaran gearbox ɗin motar nan, a shaka tafi garage, amma gashi kirikiri ina ji ina gani giyar motar ta ƙi shiga, nayi nayi har na gaji.
Kwantar da hankalinka abokina, domin tuni kamfanin Bisin a Gama Lafiya Najeriya Limited ya sauka a jihar Kano domin kawo muku ƙarshen matsalar gearbox. Kamfanin Bisin Najeriya Limited ƙwararru ne a wannan fanni, suna kuma da ƙwararrun ma'aikata.
Bugu da ƙari su suke odar kayansu daga ƙasashen waje masu inganci.
Kuma za su baka garantin kayan da suka sa maka ciki lafiya baka lafiya.
Za ka same su a unguwar Mariri kusa da Bat Table Water, Kureken Sani a jihar Kano. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran sa kan wannan lamba 08126322947 ko kuma 08037997834. Bisim a Gama Lafiya ƙwararru ne wajen gyaran gearbox, ba su da na biyu.
Jai labari fa ya fara ɗaukar zafi.
Gaskiya ne, ai ka san tun farkon da muka gabatar da shi wannan labarin sai za mu fara shi, muka irin abin da ake sha kamar ko cika baki. Yawwa.
Kuma laya ta fara yanke saboda Abubuwan da ake ji ko kuma muke ji daga mutane ya nuna cewa tabbas abubuwa suna tafiya yadda ya kamata.
Kuma laya ta fara yanke rufi. Masha Allah.
To jai sai ai sallama.
To masu sauraro, a nan nake sa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, da fatan za a yi hutun ƙarshen mako lafiya.
Ma salam, ku huta lafiya.